Rana gaskiya yunwa nake ji.
Na?
Yunwa nake ji.
Yunwa? To ki tashi mana ki je gidan kawunki Mare, ki je ki karɓo abinci.
Gaskiya ni kunya nake ji. Kullum sai in je gidan kawo Mare in ce a bani abinci kullum. Ni gaskiya kunya nake ji.
Wace irin kunya? Aiko tashi zaki. Tashi. Tashi maza ki kama hanya ki je ki karɓo mana abinci.
Tanya.
Tashi.
Tanya.
Mare.
Rana.
An iso? To yau kai ka kai abincin da kanka.
Ina dawowa daga gona na shiga gida na tadda abincin, Tanya bata je ta ansa ba.
Ita ta fara cewa yunwa take ji, na ce ta je ta karɓo, wai kunya take ji, kullum sai dai ta je ta karɓo abinci gidanka, kullum ta je ta karɓo. Na ce mata to ba dole ba. Maganan muke yi ka faɗo, ai dole, ai ba mu da wani jigo fa kamar shi a garin nan. Shi yake ba mu cin safe, ya ba mu na rana, ya ba mu na dare. Sutura gata shi yake yi mana, wani jigo gare mu wanda ya wuce shi? Ai ba mu da shi, ba mu dai da abincin yau bare na gobe. Shi ne dai gatan gashi.
Ni na ce na ji na gani zan iya. Duka wata matsalolinku ku gaya mana, zan yi muku maganinta ko ta mice ce. Shi yasa na ma dage bakin ƙoƙari na, yanzu daga gona na je na dawo, kuma lokacin abincin nan yayi bata je ta anso ba, na je na tadda shi.
Sarautar nan gashi ta fita daga hannunmu. Ta fita kwata-kwata daga cikin gidan nan. Dare ya tafi neman iyayen shi. Muna da wani jigo ne wanda ya wuce shi Mare ɗin? Ai ba mu da shi. Shi ya ɗauki nauyin ya ce ya ji ya gani.
Ina Tanya? Daga yau sai yau. Kada lokacin an sa abinci baki je kika an zo shi ba.
To.
Lokaci ne, wani lokacin zai zo kamar ba yau.
A gaidan ta noma. Yawwa. ‘Yan nema, an ga tuwo da zafin shi.
Ummi, Ummi na, ina ta kewanki, ina ta kewanki. Ummi, komai lafiya ko? Dama na ce to bari in leƙo a gurguje in zo in ga ɗakin ki.
Kuma na ji daɗi wallahi.
Da tare za mu taho ma da baba taki ɗaya Zainab. To tana aiki. Sai na ce to ta zo daga baya balantana su sun zazzo, dama ni ce ban leƙo ba.
Assalamu alaikum.
Lafiya ƙalau.
Assalamu alaikum.
A yanzu nake cewa ina Suleiman. Sannu.
Na yi.
Na gajiya. Ina nan ƙalau.
Wallahi lafiya lau. Wai fita ne ina ɗan ɗaure wata riga ce haka, in dai na zo ban aikin komai.
Allah sarki Suleiman. Kuna nan dai ƙalau ƙalau ko?
Lafiya lau wallahi.
Madalla. Bashir.
Umma, waye kuma Bashir? Waye Bashir kuma?
Ya haƙuri Suleiman, da Allah zan ɗan tambaye ka. Kamar ina son in ɗan samu labarin ka kaɗan. An ce tsintarka aka yi. Ya aka yi aka tsince ka, kuma kana kamar yaya aka tsince ka? An baka labari?
Alal haƙiƙa wannan abin shine ya sa na baro garin, saboda an ƙara tabbatar man da cewa ni tsintacce ne, kuma tun ina ɗan jariri aka tsince ni.
Umma, wani
Ummi, Suleiman wanki ne, ɗana ne.
Ɗanki?
Ɗana ne. Amma kina jin labarin akwai ɗana na fari da aka sace ko?
Kin ji labari aiko? To shi ne wannan.
Ni Umma.
Bashir ne. Wallahi Bashir ne. Bari ji a gaya wa Alhaji. Ummi. Yana jinjiri. Wannan ko tawadar Allah ake cewa ko menene haka yake a ƙafar Bashir. Gayi nan. Wannan Bashir ne, ɗana ne. Ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka fa. To farko dai akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko nasara ce. Ke na sani kina cikin murna. Ga ɗanki Allah ya nuna masa. Kuma kai ma kana cikin murna domin ka ga iyayenka yau. Sai dai bakin ciki shi wani abu da ya faru tsakaninka da 'yar uwarka shaƙiƙiya.
Ɗaya uba ɗaya.
To wannan ba wani abu ne sabo ba a duniya. Abin da kuka yi a tsakaninku na aure daidai yake da kowane irin lada da ake samu na aure, kuma daidai yake da darajar da ake samu a aure. Sai dai daga sanda kuka ji ga tsakaninku, to shikenan magana ta ƙare. Amma ladan duk da ake samu a aure kun same shi.
Babu da zunubi.
Babu zunubi a cikin ku, kuma abin da ya faru tsakaninku ba komai ba ne. Dan haka za ki zauna, idan Allah ya sa lafiya lau kike shikenan. Idan kuma akwai juna a tare da ke shikenan, sai a bi dan ma ɗan. Saboda haka haka Allah ya shirya. Ba wani abu ne na damuwa.
Ya ashe dama yaro can musulmin shi ma yake haka nan na tsince shi a matsayin
musulmi.
Ne gidanku. Ka zo gida ka saki jikinka, nan ne gidanku.
Ba murna ba, yaro ya dawo gidan uwan shi. Wallahi da ya dawo gidan
A yanzu.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Bashir.
Sunanka na hakika ba Suleiman ba ne. Sunanka na hakika Bashir. Muhammad Bashir. Domin ainihin sunan na kakanmu na sa masa shi.
To ashe yaro dama can musulmi ne. Har na tsinto shi a matsayin ba musulmi ba.
Ai ni ranar da na fara ganin sa sai na ji kamar an soka min kibiya.
Amma kuma
Ba mu lura ba. A'a, ba masa ba ganin sa ta yi sosai ba.
Lokacin
ya girma. Kudura sai Allah. Faisal, ka je a sami Malam Muhammadu Fatas.
Allah ya bullo mana. Ko ana so.
Ka ji ko?
Ko ba Allah ya yarda.
A gaya masa ina neman. Ke, tashi shiga ciki.
Allah shi maki albarka kin ji? Allah shi maki albarka. Allah shi maki albarka.
Ai ni na fi kowa farin ciki da gaya miki.
To tashi kai ma ka shiga cikin
Na fi kowa farin ciki da na riƙe shi a matsayin ɗan tsinta.
Je ka cikin gida, gidanku ne.
Yanzu ko a matsayin ɗana yake halaka malak.
Maza, shiga ciki.
Ko kina so ko ba kina so.
Zo ka zo.
Ina za ka Bashir? Shiga gidanku ne.
Duk ba haka ba.
Zo, je ka. Kuma kenan daga baya ba yi magana.
Nan ne gida.
Zauna tukuna.
Ba mu da wani guri ai sai nan.
Sarki Bashir.
Nan. Nan ne gidan. Ana yau magana ta wuce.
Kamar an biya min aji.
Allah ya
Me ya faru?
Ga kuɗin gaba ɗaya na haɗa muku su, saboda haka abin da nake so da kai so nake jaririn nan ai gaggawa a sace shi, a je a ma dai yadda shi kawai a ɓadda shi, ka gane?
A bisa binciken da muka yi.
Lafiya?